A darasin da ya gabata mun yi magana ce a game da adon harshe. A yau za mu yi dubi ne a game da ire-iren adon harshe. Na farko da za mu tattauna a kai yau shi ne kamanci. Idan aka ce kamanci, wata dabara ce da akan yi wa harshe kwalliya ta hanyar gwama waɗansu abubuwa guda biyu domin a iya tantance darajarsu ko ƙimarsu ko kuma ire-iren tazaran da ke tsakaninsu. Waɗannan abubuwa sukan iya kasancewa mutane ne ko kuma waɗansu abubuwa ko kuma dai ɗabi'u na waɗannan mutanen ko kuma na waɗansu abubuwan. Kenan kamanci a nan idan aka yi dubi da kyau za a ga cewa yana da nau'o'i guda uku. Kashi na farko akwai kamanci na daidaito, ta yadda ake iya gwama waɗansu abubuwa guda biyu ta yadda za a iya gani ƙarara cewa darajarsu, ƙimarsu, martabarsu yana da kusanci da juna. Kenan kowanne zai iya ɗaukan matsayin kowanne daga cikinsu wajen kima, daraja ko martaba da makamantansu. Na biyu dangane da kamanci akwai kamanci na fifiko. A irin wannan dabara za a ga cewa waɗannan abubuwa guda biyu da aka kwatanta ko aka gwama su a wuri guda, za a ga cewa ɗaya ya fi ɗaya kima, daraja ko kuma martaba. Sannan na ukun akwai kamanci na ƙasƙanci. Kenan a irin wannan dabara za a ga cewa ɗaya daga ciki bai kai ɗaya kima, daraja ko kuma martaba ba. Idan aka yi dubi da kyau kenan za a iya gane cewa duk lokacin da aka samu kamanci na fifiko, to akwai kamanci na ƙasƙanci da ke tattare da hakan. Domin a yayin da ɗaya ya fi ɗaya daraja ko kuma ɗaya ya fi ɗaya samun fifiko, to za a ga cewa ɗayan ya samu daraja mafi ƙasƙanci. Kenan a nan an samu martabobi guda biyu mabambanta a irin wannan dabarar. Hakan ya sa suka zama kashi uku: kamanci na fifiko, kamanci na ƙasƙanci da kuma kamanci na daidaito. A darasi na gaba za mu ɗauki kowanne daga cikinsu mu kawo ƙosassun misalai ta yadda za mu iya gane cewa lallai akwai ire-iren waɗannan nau'o'i na kamanci a adon harshe cikin fiƙira ko martaba ko kuma cikin taskar harshen Hausa. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.